A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi tahirin. Sunana Yakubu Yahaya, kuma ni mutumin Katsina ne. Wannan shi ne a taƙaice.
To masha Allah, ga shi yau kun zo Abuja kuma har kun shirya wani taro.
Haka. Na'am.
Takamaiman menene makasudin wannan taro na yau a nan Abuja?
To, wannan taro dama dai ba yau aka fara shirya shi ba. Wannan ma shi ne kamar karo na 25 ko da shida. Asalin sa shi ne tun lokacin da 1991 ko da biyu dai haka. Wani abu haka mai kama da irin wannan ya faru a Katsina, inda su mahukunta suka yi amfani da ƙarfi suka diran ma jerin gwano na lumana na addini ƙarƙashin wannan jagoranci na Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah na harkar musulunci. To a wannan lokacin nan sai ya zama na an rasa rayuka. Daga ciki akwai wani wanda ya fice, shine Shahid Malam Abubakar Shehu Abubakar Modomawa, wannan mutumin ƙasar Sokoto. To sakamakon shahadan sannan da kuma irin abubuwan da suka biyo baya, sai su malam suka ga cewa wayannan mutanen kamar sun fara tun ba mu kai ko ina ba. Saboda haka sai bisa abin da Allah ya bashi na tunani ya kimsa masa, sai ya ga cewa ya kamata a samar da wata mu'assasa kenan, kamar institution, kamar wata gidauniya ko wani tallafi wanda zai tallafi waɗanda za su zo nan gaba da irin wannan abun in sun faru. Shi ne mafari. So zama duk shekara ana yi daidai kamar watan Rajab 25 gare shi, wanda ya daidai da shahadan wani babban bawan Allah cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cikin ɗaya daga cikin jagororin al'ummar musulmi daga Ahlul Bait alaihi salam, shi ne Imam Musa al-Kazim alaihi salam. To sai aka ayyana wannan rana ta zama ita ce ranar da za a riƙa tunawa da duk wanda suka tafi a wannan tafarki a matsayin shahidai, to za a tuna da su a wannan rana da ta daidai da shahadan shi wancan babban bawan Allah. To shi yasa ake gwama suna tafiya tare.
To kamar yau suwa aka tuna?
Dukkan shahidanmu na farko da waɗanda yanzu haka suke ƙasa da kuma waɗanda da kuma shi sai shi Imam Musa Kazim ɗin, duk an yi magana akan su yau. Duk an yi magana akan su, an faɗi tarihin su, an faɗi abin da ya faru da irin gudunmawar da suka bayar wa addini da kuma irin tallafin da ake ba iyalansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Bilhassil ma an zo da hatta da 'ya'yan shahidai ɗin, an zo da su a nan wurin.
Kamar a Najeriya musamman, tunda an tuna musamman akwai waɗanda abin ya shafe su bana, akwai wasu fitattu daga ciki wanda za ka iya bayyana mana?
Eh, akwai fitattu. Kamar shi Abubakar Shehu Modomawa yana daga ciki. Kamar shi Malam Kasim Umar Sokoto yana daga ciki. Akwai su da dama. Akwai kuma irin su Dr. Mustapha, wanda shi likita ne, shi ma ya shahada. Duk muna da irin wayannan. Sannan suna nan jeri da yawan gaske. Akwai kuma waɗanda zuwa yanzu ba mu tantance shahadansu ko rashin shahadansu ba, illa dai ba mu gansu ba. Kuma Eh to, tana iya ya zama kamar haka ɗin.
Kamar ɓata suka yi kenan?
Tana yiwa suna tsare a hannun mahukunta, tana yiwa kuma sun yi shahada. Amma dai ko me kenan dai muna neman su a hannun gwamnati zuwa yanzu.
Kamar a bana akwai adadin mutanen da kuka tuna da su cewar ko sun mutu ko kuma sun ɓata, kamar akwai wani adadi?
To ya zuwa yanzu dai mutanen da ba mu gani ba, musamman ma sakamakon ita shi abin da ya faru a Zaria, muna neman kusan mutum sama da 300 da wani abu wanda ba mu gansu ba, kuma ba mu da gawawakin hannunsu, ba mu da gawawakin su a hannunmu, ba mu kuma gansu, mu ga san inda suke ba. Kuma tun ranar da aka yi wannan abin shikenan mun daina ganin su. Amma gawawakin da muka samu, wayanda suka harbe mu a nan Abuja da sauran wurare, wayannan kaga sun riga sun zo hannu kuma an riga an yi musu jana'iza. Amma kamar ma na Zaria wayanda aka yi shi wannan waƙi'an da aka kai hari a gidan malam, to duk sun ma kwashe ma baki ɗayan gawawakin, sun je sun musu rami sun rufe su, su da kansu.
Su kamar na Abuja ɗin wanda kake cewa kamar an harba kuma kun rurrufe su, suna daga cikin wanda kuka tuna da su a yau kenan?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kuma su mutuwarsu a bana ne?
Eh, a cikin wannan ɗan tsakanin ne, daga watanni 12 zuwa yanzu, cikin wannan shekara ɗin ba.
Amma ba ku haƙaƙe da adadi ba?
To adadin yana da yawan gaske gaskiya. Adadin shi wanda yake da yake akwai, tun da shi mu'assasa ɗin akwai wanda shi dama shi ne alhakinsa ya kula da Haka shi yake da cikakken tsari na cewa adadin mutum kaza, adadin mutum kaza. Kamar mu dai sai mu faɗi jumla mu ce kamar sama da mutum 1000 ne muka rasa a daidai wannan ɗan tsakanin. Daga lokaci, daga shekara 3 zuwa yanzu mun rasa kusan sama da mutum 1000. Banda wanda aka kashe mana a gidan malam da kuma wanda aka kashe a nan Abuja da Kano da sauran wurare. To sun haura mutum 1000 da wani abu.
To amma ku a tunaninku me yasa kamar su mahukunta suke muku irin wannan diran mikiya haka?
To ina ganin wannan tambayar su ya kamata a yi mawa. Su ya kamata a tambaye su a ji dalili. Mu har yanzu ba mu san dalili ba. Illa dai kawai mu 'yan ƙasa ne kuma mu musulmi ne kuma muna practice ɗin addinin mu yadda muka fahimta. Sannan kuma ba ni jin akwai wani tsari ko wata doka da ta hana mutum ya yi addinin sa yadda ya fahimta. Ko da kawai menene fahimtansa a dokar ƙasa. To wannan tambayan ya kyau in kun samo amsar ta ku sanar da mu.
Akasarin lokutan da ake irin wannan ɗauki ba daɗin ko kuma ake far muku, idan za ka ga kamar an fito ne ko jerin gwano ko zanga-zanga, kuma mahukunta sukan ce ba su ba ku umarni ku yi irin waɗannan taruka ba.
To, ba na tsammanin akwai wata doka a ƙasar nan wata ce sai ka nemi izini za ka yi muzahara ko jerin gwano. Babu. Ina kyautar sama a ɗan kwanukan baya ko in ce 'yan shekarun baya da suka wuce, 'yan siyasa sun yi fama da irin wannan matsalolin, ana kai musu hare-hare. Wanda abun ya kai suka shigar da ƙara har aka je kotun ƙoli ta yanke shawarar cewa ba ka ma buƙatan ka tambayi ɗan sanda izini. Abin da ke aikin ɗan sanda, in ya ga ka fito yana jin tsoron faruwar wani abu ko wata ƙungiya za ta faɗa maka ko wani abu mai kama da haka, ya bi ka baya ko gefe ya tsare ya ga cewa ba abin da ya faru. In kuma yana jin tsoron ko a farma wani gine-gine ne na gwamnati ko na al'umma, ya tsatsare su ya ba su kariya ya tabbata kai ka tashi lafiya.
Amma ku kukan sanar da su haka in za ku fita, alal misali?
To ai misali idan ya zama doka ne, wa ya kamata ya bi doka? Cewa baka neman izini dan ka yi muzahara doka ce.
Eh, ai wani lokacin
Su kuma ya kamata su bi doka, su kuma yadda doka ta tsara masu ya kamata su kuma sai su bi mu su ga ina muka sa gaba kuma me muke yi.
Na'am, ai sanar da su ɗin zai ba su, mai yiwuwa in kuka sanar zai ba su dama su san cewar za ku yi jerin gwanon, alal misali, su ba ku irin waccan kariya ko kuma akasin haka kamar yadda ka faɗa.
To ai yanzu ma ai Kusan ba abin da muke a ɓoye. Yanzu kamar wannan taron da muka yi na yau, an sanar da shi a social media, an faɗa a rediyo, an faɗa a jaridu, an faɗi ko ina, yana nan rubuce cewa za a yi taro rana kaza ga watan kaza lokaci kaza. Wannan sanannen abu ne, ba abin da muke a ɓoye. Lasifika muke sawa mu faɗa ko mu ba da sanarwa a rubuta tun kamun lokacin yayi. Yanzu muna da taron nisfu Sha'aban, wato kamar 15 ga watan Sha'aban, wanda already sanarwa ta fara fita cewa za a yi taro na nisfu Sha'aban wanda aka saba duk shekara. So kaga wannan wani abu ne wanda yake wato kawai dai haka suka zaɓi su yi, illa iyaka.
Amma akasari akan kai wa kamar su hukumomi wani lokacin aka rubuta wasiƙa ko kwamishinan 'yan sanda da sauransu, a ce gashi muna shaida muku cewar za mu yi jerin gwano, saboda haka idan mun fito ba zaune gari banza ba ne ba, a ƙungiyar mu ce ta kaza daga waje kaza, kuma ga manufar zanga-zangar mu.
Sai idan ƙungiya tana da rivals, tana da wasu abokan hamayya ko wanda take jin tsoron su afka mata. Ba mu rigima da kowa, ba wata ƙungiya da muke rigima da ita, ba wata ƙungiya take rigima da mu. So ba mu da matsalan sai mun sanar ma hukuma saboda mu je mu yi jerin gwano. Alhali ba mu da wanda muke tsoron ya kai mana farmaki ko hari ko wani abu mai kama da. Kuma sannan wannan abu kusan shekara 40 muna yi. Don me yanzu ya zama matsala?
To wannan taro naku ya zo ne a daidai lokacin da shi malami ke ci gaba da wato fuskantar tsarewa a hannun hukumomi, maganarsa tana kotu. Ban sani ba ko wannan abu ya ko kuma taron da kuka yi ya taɓo maganar tunawa da shi malamin da yake cewar shi baya cikin waɗanda suka yi shahada.
Ai wannan tabbas ne. Ai dole, dole in aka yi taro, ko ma wani taro ne da wannan da taron da ba wannan ba, kowane taro akan ambaci malam da abin da aka yi masa na zalunci da kuma tunatar da ita kanta hukuma cewa ta bi dokan kotunta da ta ba da umarnin a saki malam a biya shi diyya. Mukan tunatar da su, ko yanzu an tunatar da su cewa lallai su gaggauta sakin malam. Sannan su ba shi dama yadda kotu ta ce ya tafi ya nemo lafiya, su ba shi dama ya tafi ya nemo lafiya. Sannan kotu ta ba da dama a sake shi, a saki matar, bai yi laifi ba, kotu ta ce bai yi laifi ba, kotun ƙoli tun shekara kusan 2 ko 3 da suka wuce. An ce a sake shi, bai da wani laifi.
Amma har yanzu magana tana gaban kotu.
Sun dai sake kotu ne, amma ya kamata sai an bi hukuncin farko sannan a ɗaga ƙara a je a yi wani abu daban. Wanda bai sai tun da an ce a sake shi, kawai sai a sake shi. Idan akwai ɗaga ƙara ko kuma ita ko gwamnati bata yarda ba, sai ta je ta shigar da ƙara ta ce bata yarda da wannan hukunci ba, sai a sake dawo da magana a kotu a warware. Amma ba ya zama an saki mutum Kotu ta sake shi, sannan kuma a lokaci guda kuma ta ɗauke shi ta ƙara kai shi kotu. Wannan ya saba ma kowace irin ƙa'ida.
To wasu za su ce tunda dai maganar nan tana gaban kotu, kuma yasa ba za ku jinkirta ba, alal misali ga irin wannan gwagwarmaya da kuke yi har ya zuwa lokacin da mai yiwuwa za a yanke hukunci a ce ga matsaya?
Kotu fa ta riga ta gama maganarta tun ranar da kotu ce a saki malam, ba wani kes fa.
Ya, amma har yanzu yana gaban kotu kuma.
To wannan ai da gangan ne haka suka ga dama suka so su yi, suka ɗauki malam suka kai shi kotu, amma kotu ta riga ta gama duk abin. Daga wannan lokacin da aka saki malam zuwa yanzu, abin da gwamnati ke karya doka, karya doka, karya doka. Idan gwamnati za ta karya doka, dan me mu za a lizumta mana sai mun yi abin da suke so? Ai ba kaga ya saba ba hankali. Ya kamata tun da su ne suke akan kujera, su ne suke ganin kansu shugabanni, ya kamata su bi doka, sai na ƙasa ya bi doka. Amma in ya zama su ba za su bi doka ba, dan me za su tuhumi wani kuma da ya karya doka?
To amma kuma daidai ne idan wani bai bi doka ba, kai ma kuma ka ƙi bin doka, alal misali?
Musamman gwamnati, don ita ke yin doka, ita doka ta kawo su kan kujeran nan. So ya kamata su girmama kujeran, su girmama dokan, sai kowa ma ya bi doka.
To yanzu me kuke so ku ga an yi?
Abin da muke so shine na farko a saki malam, a bi umarnin kotu. Sannan kuma a ba shi dama ya tafi inda yake so ya samu magani. Sannan na uku, abin da muke buƙata, in har gwamnati na da matsala da malam ko tana da ja da malam, ta zauna da shi, ta tattauna da shi, su samu fahimtar juna, don shi ne babban wanda aka zalunta cikin wannan al'amari. Su zanna da shi, su tattauna da shi, su samu matsaya. Mu mabiya ne.
Amma kana cewa shi ne wanda aka zalunta, ita gwamnati mai yiwuwa ko masu waɗanda suke tare da ita za su ce kamar wannan zargi ne kake yi.
Ya zai zama zargi? Ga gawakin mutane, ga hotuna, ga jaridu, ga bayanai, ga komai da komai, kuma sun kasa karyatawa har yanzu cewa ba a yi ba. Gwamnatin Kaduna ta fito ta ce sun kashe mutane, sun kuma yi rami sun rufe su bai ɗaya. Me kuma ake so a faɗa? Jarida ta rubuta, komai ya tabbata, kotu ta ce eh lalle an zalunci. Sun kama kwamiti a Kaduna, abin nan abin suke ce mashi inquiry committee.
Hukumar bincike.
Hukumar bincike sun kafa, hukumar bincike ta ce eh an yi zalunci kuma ba daidai ba ne, kuma lalle a warware wannan matsala.
To kana ganin kamar idan gwamnati ta kirawo ku ku zo a zazzauna akan teburin wato tattaunawa, ku a shirye kuke ku zo domin kawo ƙarshen wannan turka-turka?
Ƙofan harka a buɗe take. Ƙofar harka a buɗe take. So nawa aka zauna ɗin? Ai an zazzauna ɗin. Ana ma cikin zaune-zauna.
To har yanzu ma kukan zauna da gwamnati?
Akan zazzauna, akan zazzauna. Akwai lokuta da ake zazzauna a tattauna.
Gwamnatin jihar Kaduna ko kuma ta tarayya?
Duka, har da ta tarayyar ma baki ɗaya. Duk akan zauna, akan samu lokaci a zauna. Kuma suka ɓangarori daban-daban na tsaro ne, na siyasa da sauransu, duk sukan kira a zo a tattauna. Har majalisa an zauna da 'yan majalisa. Har duk wanda kake tsammani an yi magana da shi. Kawai dai shikenan gwamnati bata tashi ta bi doka ba, ta bin doka illa iyaka. Gwamnati ce ta rashin bin doka da oda. Shikenan abin da gwamnatin Najeriya ke cewa kenan.
To yanzu ku menene mafita wajen ku?
Mafitan mu a saki malam. Kawai a saki malam. A bi umarnin kotu a saki malam. Shikenan abin da muke buƙata.
In aka saki Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, za a daina ganin ku akan titina kuna muzahara, kuna zanga-zanga kamar yadda ake cewa kukan yi ba bisa ka'ida ba?
Shi muzahara wani abu ne wanda yake ɓangare na abin da muke yi, na harkar da muke yi. Ita muzahara ɓangare ne na abin da mu muke yi, saboda akwai munasabobi, akwai abubuwa wanda suke kamar bukukuwa na ranar bukukuwa kamar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko wani munasaba na wani imami ko wani abu mai kama da haka, ko kuma aka yi wani abu na rashin jin daɗi ko wani abu na nuna farin ciki. Wannan ƙa'idan ita wannan harka ne, haka muke tafiya. Kuma wani bai taɓa cewa mun kawo masa matsala ba tsawon shekara 40 ɗin nan, kuma ba a taɓa zubar da jinin wani ko aka ɓarar da kayan wani ko aka yi ma wani ɓarna ba. So ba wani dalilin da za a ce in an saki malam shikenan kuma ba za a ƙara yin komi da ya shafi abin da dama an saba ana yi ba tun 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 tun. Amma abin da ke akwai shine me ya sanya muzaharar nan ta zo Abuja ake ta yin ta? Rashin sakin malam. In sun saki malam kila wala Allah ba za su ƙara ganin abin da sai dai ko irin na munasaba kuma. In an ce ana maulidin manzo Allah, kila a ga yara da mata da matasa sun yi ado da kwalliya suna murnan zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma muzaharan a saki malam kuma ai shikenan kuma ta ƙare, sai dai kuma ai wani abun kuma. Saboda haka su suka kawo mu Abuja. Gwamnati ta kawo mu Abuja.
In kuma an saki malam
In tana son ta bar ganin mu Abuja da wannan irin siga din, to ta saki malam. Sai ta daina ganin mu, sai ranar da za mu yi wani buki ko da aka yi mana wani abun rashin jin daɗi ko wanda ya shafi ƙasa ko duniya, sai su ga mun fito da wata siga kuma ta daban, ba dai da siga kuma a saki malam ba.
To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu wannan dama muka tattauna.
To madalla, muna godiya. To masha Allah.
Allah ya jagora.
Ilahi.